Assalamu alaikum jama'a. To alhamdulillahi, duk mai taimakon wani Allah zai taimake shi.
Ki taimake ni kamar yadda kika yi rahusan nan da farashi, kika karyar da komai, ni ma ki karyar min da zuciyarki.
To fa, Mai Wushirya ya nemi auren Rahama Sa'idu a TikTok. Yadda Daso ta rabawa talakawa kayan azumi a Kano. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Saratu Gidado, wadda aka fi sani da Daso, fitacciyar jaruman Kannywood ɗin nan da babu kamarta, ta rabawa talakawa kayan azumi, musamman ma 'yan ƙauye a jihar Kano. Lalle Saratu Gidado, wadda aka fi sani da Daso, ta kasance jigajigai da kuma tsofaffin Kannywood, wato jarumai na Kannywood na mata wanda suka fi fitowa a iyaye, kana kuma har yanzu tauraruwarta na cikin haskawa. Duk da hakan kuma bai hana ta aikata alheri ba, sakamakon wasu manyan Kannywood ɗin da suke tashi, amma kuma alherinsu ya yi kaɗan. To masu sauraro, kar ku manta, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum jama'a. To alhamdulillahi, duk mai taimakon wani Allah zai taimake shi. Wayannan cartons guda biyu na macaroni da kuka gani da shinkafa ga su can guda biyu, wanda Hajiya Laila Ali Othman, matar memba Yusuf mai wakiltar a Jos ne ko to ta tsakiya ne ko ta kudu ne, ba tabbatar ba, to wadda ta aiko mana kwanaki, shine na ɗebi buhu biyu na tuna da mutane, yan uwa da abokanan arziki, tushen kowa ƙauye. Mun san mu duk abin da muka samu gaskiya sai mun baya mutanen ƙauye, har ga Allah, su ma su ci ko ba yawa a wannan zamanin da ake ciki. Gashi nan muna farke shinkafar ni da jama'a ta. Yawwa, za a farke shinkafar, ga ta nan an farke cartons of macaroni guda biyu, shinkafa buhu biyu. Wannan buhu biyu da ta rage mana kuma za mu dafa wa almajirai da marayu su ci insha Allah. To muna godiya Hajiya Laila Ali Othman. Jama'a, gashi nan fa yadda abin yake, kuna gani dai aikin alheri ko ba yawa, ga azumi na zuwa, kowanne muna zuba mudu 2 na shinkafa da macaroni guda ɗaya, mudu 2 na shinkafa da macaroni guda ɗaya. Jama'a, wannan rayuwar ko ba yawa idan aka tallafa mutum zai ji daɗi, wallahi tallahi. Kana zaune a ce gashi za mu bi ƙauye za mu raba, mu tadda mutum a hanya ne, mu tadda mutum a gona ne, yadda da kuka san na saba ɗin nan, ina bi ƙauye ƙauye a hanya, mutum yayo icce ne, mutum yayo kara ne, za ku ga na tsaya ne fakin da mota na miƙa mishi. To insha Allah wasu kuma gidaje ma za mu je har ƙofar gida duka aka kai musu da izinin Allah su ci ko ba yawa, su sa mana albarka. Harkar abinci ko kai alherin ruwa ba ƙaramin lada ba ne, wallahi tallahi. To ni duk abin da zan bana manta da mutanen ƙauye, duk abin da aka bani sai na yi cinan rabi rabi na kai wa mutanen ƙauye, haka nake. To kun gani gashi nan zamu iya buga mu guda nan mun kamfato kwanan sha ake ce mishi wannan, yawwa, ɗaya mun zuba. To kuna gani dai muna ta aunawa, ga na biyu nan za a ebo shi ma. Yawwa, alhamdulillahi, ga na biyu nan ma an zuba. To mun gode wa Allah da ma'aiki. Irin wannan al'amari mutum ko ba yawa ka bashi, yawwa, sai a ɗauki makaroni ɗaya, eh, sachet ɗaya ga ta nan, sai a saka a ciki. To haka duk muka yi, muke ta tayi, muke ta tayi, haka aka tara ledodin. To ina jin mun samu dai at least mutum ko 38 ne ya samu, ban tabbatar ba dai, amma dai mun yi ta aunawa, mun yi ta aunawa. Jama'a, wallahi wannan farin cikin da talakawa za su ji, gashi dai Hausa suka ce da babu gara ba daɗi, wasu kuma suka ce da hanau gara mannau. Ma'ana ko kaka ka ba mutum wallahi zai ji daɗi. A wannan zamanin fa ba a renuwa, duk abin da aka baka. Gashi nan muna ta auna muna saka taliya, muna ta aunawa muna saka taliya guda ɗaya a ciki, kwano biyu. Allah ya ba mu ladan. Hajiya Laila Ali Uthman, jama'a na godiya, mu ma muna godiya. Sai goben Allah ya haɗa mu za ku ga yadda za mu yi bidiyon da za mu rarraba musu a ƙauye. Ni fa da yake asali na tushen ƙauye ne mahaifiyata, to shi yasa fa ni fa bana manta da dangi. Duk kowa inda ɗan ƙauye ne, to ni fa ɗan uwana ne. A haka nake kullum a rayuwata, bana kyamar ƙauye. Shi sa komai zan ci sai na tuna da na ƙauye. Wallahi Allah ya ba mu lada ya sa albarka dukkanin.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine Mai Wushirya ya nemi auren Rahama Sa'idu a shafin TikTok. Rahama Sa'idu Mai Discount, wanda ake lakabi da Mai Discount a shafukan TikTok a yanzu. Mai Wushirya a wani faifan bidiyo da suka gudanar a shafinsu na TikTok, an ga Mai Wushirya durƙusawa har ƙasa da 'yar fulawa a hannunsa, yana roƙon Rahama Sa'idu da ta karɓi soyayyarsa saboda irin tsananin son da yake mata. Sai dai kuma jama'a da dama sun yi ta tsokaci akan wannan lamari, inda aka yi ta Allah wadai da irin wannan abu, domin ba ɗabi'an ɗan musulmi ba ne. Ɗabi'an 'Ya'yan Kiristoci ne wanda suke durƙusawa da zobe ko kuma da wani abu su nemi aure iya su ya su ba tare da sun saka iyaye a ciki ba. Wanda hakan babban barazana ce ga al'umma. Sai kuma aka ga Mai Wushirya ya yi irin wannan abu, ita kuma Rahama Sa'idu na ta ƙyalƙyala dariya. To ma sauraro, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Ki taimake ni kamar yadda kika yi rahusan nan da farashi kika karyar da komai, ni ma ki karyar min da zuciyarki. In samu in same ta, ki yi haƙuri. Kin ji?
Wannan zai faɗi.
Ki bani kaskon ke ki karɓi sanyin, ba ni zafin ki karɓi sanyin. Hakan yana nufin kin yi min discount.
Dan Allah ya shi tsaya. Cut.
Gaskiya wannan jakar zan canza in ɗau wannan. Ta fi maji da ni. Ko?
Ya fi kyau.
Ya kika ganta?
Amma nawa farashin wannan jakar?
Hmm?
Nawa farashin ta?
Ai mana discount.
Ai mana discount.
Yadda muka saba.
Ai mana Wallahi yayi kyau.
Ai discount. Eh?
Ni wanda ma ya kera jakan nan ina son ganin wanda ya kera jakan nan.
Gaskiya dai ya ƙoƙari.
Ya yi ƙoƙari gaskiya. Wallahi.
Me ba za ci
Ka canza, ka canza, ka ɗauki Ajiye
Gaskiya in ajiye jakar dama a nan na sai wannan din.
Eh, ni kuma a bani bakarta. Bani Eh, a bani bakar.
Ke kuma?
Kaga mai anko.
Duk mai buƙatar wannan jakar ya mana magana.
Eh, mana magana.
Za mu musu discount, za mu farashi. Ko?
A haka ya kamata in saka.
Haka ko?
To mu tafi.
A'a.
Ka ce me dama ni musulmi ne? A'a. Kawai dai azumi ne ya zo sai mu ci azumi a cikin wannan shashin. Sai mu ci shi a cikin musulunci, idan kuma ya fita sai in ɗinko mana kaya kala uku da ni da ita da shi duka sai mu gwatsuma. Ba mu Tafa, ba mu Agege, ba mu Olorun, ba mu Ikorodu, ba mu Lagos, dukka mu dinga shiga muna fita. Har dai Allah ya sa wani watan ya daɗa zagawa sai kuma mu koma gidajenmu. Idan muka haka dai muke yi da ni da su, su biyan nan da ni kuma haka muke haɗuwa mu uku sai mu zagaye iskancin mu. Idan kuma azumi ya zo sai mu da gidajenmu. Amma dai yanzu na san dama ita ma ta dawo, shi ma da ya ajiye wata yanzu ya dawo. Azumin dai yana gab da yana fita. To dama lokacin ɗinki na suke jira, ina ɗinko musu na bata na bashi sai mu nausa cikin Ikorodu sai abin da Allah yi. A haka muke samu muke irga riba muke ci da kai. Zancen kenan. Ai babu wani wannan yanzu da ka bada amsa, amsa ake bayarwa, ba zagi ba daga hankali da wata jijiyar wuya. A iya nan sai in mai maka da amsar ka, gashi na baka. Ki taimake ni kamar yadda kika yi rahusan nan da farashi kika karyar da komai, ni ma ki karyar min da zuciyarki. In samu in same ta, ki yi haƙuri. Kin ji?
Wannan zai faɗi.
Ki bani kaskon ke ki karɓi sanyin, ba ni zafin ki karɓi sanyin. Hakan yana nufin kin yi min discount.
Dan Allah ya shi tsaya. Cut.
Gaskiya wannan jakar zan canza in ɗau wannan. Ta fi maji da ni. Ko?
Ya fi kyau.
Ya kika ganta?
Amma nawa farashin wannan jakar?
Hmm?
Nawa farashin ta?
Ai mana discount.
Ai mana discount.
Yadda muka saba.
Ai mana Wallahi yayi kyau.
Ai discount. Eh?
Ni wanda ma ya kera jakan nan ina son ganin wanda ya kera jakan nan.
Gaskiya dai ya ƙoƙari.
Ya yi ƙoƙari gaskiya. Wallahi.
Me ba za ci
Ka canza, ka canza, ka ɗauki Ajiye wannan.
Gaskiya in ajiye jakar dama a nan na sai wannan din.
Eh, ni kuma a bani bakarta. Bani Eh, a bani bakar.
Ke kuma?
Kaga mai anko.
Duk mai buƙatar wannan jakar ya mana magana.
Eh, mana magana.
Za mu musu discount, za mu farashi. Ko?
A haka ya kamata in saka.
Haka ko?
To mu tafi.
A'a.
Ka ce me dama ni musulmi ne? A'a. Kawai dai azumi ne ya zo sai mu ci azumi a cikin wannan shashin. Sai mu ci shi a cikin musulunci, idan kuma ya fita sai in ɗinko mana kaya kala uku da ni da ita da shi duka sai mu gwatsuma. Ba mu Tafa, ba mu Agege, ba mu Olorun, ba mu Ikorodu, ba mu Lagos, dukka mu dinga shiga muna fita. Har dai Allah ya sa wani watan ya daɗa zagawa sai kuma mu koma gidajenmu. Idan muka haka dai muke yi da ni da su, su biyan nan da ni kuma haka muke haɗuwa mu uku sai mu zagaye iskancin mu. Idan kuma azumi ya zo sai mu da gidajenmu. Amma dai yanzu na san dama ita ma ta dawo, shi ma da ya ajiye wata yanzu ya dawo. Azumin dai yana gab da yana fita. To dama lokacin ɗinki na suke jira, ina ɗinko musu na bata na bashi sai mu nausa cikin Ikorodu sai abin da Allah yi. A haka muke samu muke irga riba muke ci da kai.
Zancen kenan. Ai babu wani wannan yanzu da ka ba da amsa, amsa ake bayarwa, ba zagi ba daga hankali da wata jijiyar wuya. A iya nan sai in mai maka da amsar ka, gashi na baka.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa Daso ta raba wa talakawa kayan azumi a jihar Kano, musamman ma wanda ba su da ƙarfi sosai a ƙauyukan da ke kewayen jihar, wanda hakan ne ya jawo jama'a da dama suka dinga mata fatan alkhairi da kuma addu'a mai kyau. Kun kuma ji cewa Mai Wushirya ya nemi auren Rahama Sa'idu a TikTok, inda ya nuna cewa shi fa yana son ta, yana ƙaunar ta, in za ta amince ta aure shi. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.